Assalamu alaikum jama'a. A yau sabon bidiyon da na zo da shi, zan nuna muku yadda za ku yi wasu abubuwa guda biyu masu matuƙar muhimmanci a WhatsApp. So wa'annan abubuwan suna da muhimmanci sosai gaskiya, ya kamata a ce in dai kana amfani da WhatsApp to ka san su. Abu na farko shine yadda za ka ɓoye chatting ɗinka cewa kana online a WhatsApp. Ko da a ce ka amsa saƙon mutum, ba zai gane cewa kana online ba. So kun san cewa idan ka amsa saƙon mutum zai nuna mai blue rubutu, blue text, ina fata kun gane. So idan ka yi wannan setting, to ko da ka amsa saƙon mutum ba zai ga wannan blue text ɗin ba. To kun ga ba zai gane cewa ba shin kana online ko baka online, shin ka amsa ko baka amsa ba. Ina fata kun gane. Shin ka ga saƙon nan nashi ko baka gani ba. To da zarar ka saita wannan abin, zai ringa nuna ma haka. Za ka shiga ga saƙon mutum ba tare da ya ga cewa kana online ba. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu kuma shine idan ka hau online ka sauka, kun san yana nuna last seen, cewa ga lokacin da ka hau last. To za ka goge wannan last seen ɗin, ba za a ringa gani ba. So ko da ka hau online ka sauka, ko kana ma online ɗin, ba za a ga cewa kana online ba. In ka sauka ma ba za a gani ba. So wannan abubuwa guda biyu suna da matuƙar muhimmanci. Na farko, kada a gane cewa kana online. Na biyu kuma, kada a gane cewa ka karanta saƙo. Ko kuma in ce na farko, kada a gane cewa ka buɗe saƙo. Na biyu kuma, kada a gane cewa kana online. Ku yi subscribing channel ɗina, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin kada bidiyo masu amfani irin waɗannan su wuce ku. Sannan shi subscription ɗin nan kyauta ne. Na sha faɗa muku, kada ku yi tunanin cewa idan kun yi za a ɗau wani abu ne daga cikin kuɗinku. To farko za mu shiga cikin WhatsApp. Idan ka shiga cikin WhatsApp ɗinka, sai ka taɓa can sama hannun dama ɗigo-ɗigo guda uku. Akwai setting daga ƙasa, taɓa settings. Sai ka shiga cikin account. Sai ka taɓa abu na farko, wato privacy. Kun ga za ka je setting, za ka je account, za ka je privacy. Idan ka je privacy, so sai ka shiga wajen last seen. Abu uku za ku gani: akwai everyone, akwai my contacts, akwai nobody. So in ka sa shi a everyone, ko mutum baka yi saving ɗin lambar shi ba, zai ga kana online ko ka sauka daga online zai gani. Ina fata kun gane. Amma in ka sa shi a my contacts, kawai mutanen da suke ka yi saving ɗin lambar su, su ne za su gane cewa kana online ko baka online. Amma in ka sa shi a nobody, kun ga a nobody na sa, to shi ne ba za a gane cewa kana online ba. Ko ka hau online ko ka sauka daga sama, ba za a ga last seen ɗinka ba, ba za a ga lokacin da ka sauka ba, kuma ba za a ga cewa kana online ɗin da yake rubuta online ba. Wannan shine abu na farko. Abu na gaba kuma shine read receipt. Kun ga read receipt ɗin nan a buɗe yake, sai ka kashe shi. Idan ka kashe shi, to kun ga na kashe read receipt. To ko da a ce na buɗe saƙon mutum, ba zai ga saƙon nan ya koma kore ɗayan blue ba. I hope you understand. So wannan su ne abubuwa guda biyu da ake amfani da su a WhatsApp wanda suke na privacy. In mutum ya hau online, ba za ka gane yana online ba. Sannan idan ya buɗe saƙonka, ba za ka gane cewa ya buɗa ba ko bai buɗa ba. Shi yasa za ku ga wani lokacin privacy yana da amfani sosai, saboda akwai wanda baka so ya gane cewa kana online gaskiya. Ni kaina ina wannan. A time zan zo na kashe in bana so wani ya gane cewa ina online. So idan kuma na gama abin da nake, sai in buɗe. I hope you understand. So ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon nawa. Sannan idan kana da wata tambaya ko wani ƙarin bayani ko wani abu da kake so ka tambaye ni, ba ma game da wannan bidiyon ba, so za ka iya yin magana a comment section. Ni kuma insha Allah cikin gaggawa zan baka amsa. Sai an jima, na gode.